Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa, kuma ina son ɗauki wannan dama in gode muku a matsayin ku na shugabanni da jagorori wanda kuke tafiyar da wannan tsari na jam'iyyarmu da ƙungiyoyinmu da muke da su a wannan jiha. Kuma musamman na son gode wa 'yan kwamitoci da suke ba wasu jihohi da kuɗaɗensu da lokacinsu shiga harkar ilimi. Ina son gode wa duka scholars, musamman kaga shi ma ya zama ɗan Kwankwasiyya ne. Kuma abin sha'awa shi ne duk shugabanninsu tun daga kan Tanja, wataƙila ma tun kafin Tanja har zuwa wannan shugaban, kowa jar hula yake sawa kullum. Wataƙila ma a Nijar ba ka sa jar hula, ka yi nesa da gidan gwamnati a Yamai, saboda a wannan ƙasa sun ɗauki tsari mai kyau na tafiyar da gwamnati. Ina so zan gode muku ƙwarai da gaske saboda abubuwa da yawa da ake ci gaba, musamman zagayen da ake. Wannan zagaye yana ba ni sha'awa kuma ina jin daɗi. Ya nuna cewa yanzu maganar ba wai kare tafiya ce wacce mabukata a Najeriya, talakawa musamman, za a yi abubuwan da za a kyautata musu, a ɗaga su irin halin da suke ciki a yau. Yau an shiga matsatsi mai yawan.